أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin musulunci. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarkin goro. Gato idan har mutum ya yi mafarkin goro, so menene mafarkin goro yake nufi? Malamai suka ce shi mafarkin goro yana ɗauke da ma'anoni kamar guda biyar a taƙaice. Na farko, idan har mutum ya mafarkin goro, goro ko a hannunsa, ko kuma goro a ɗakinsa, ko goro ya ajiye, ko goro an bashi, to yana nuni zuwa ga alheri da kuma arziki da za a samu a cikin rayuwa. Don haka mafarki ne wanda yake nuna masa albishir insha Allahu da cewa zai samu alheri, zai samu arziki, zai samu wasu abubuwa na ci gaba a cikin rayuwarsa. Sannan idan har ya zama mutum ya yi mafarkin goro, malamai suka ce mafarkin yana nuni zuwa ga samun aure ko kuma samun wata sabuwar alaƙa. Don haka ga budurwa ko ga saurayi, idan suka yi mafarkin an ba su goro, ko ga goro a hannunsu, ko ga goro a wani a gurin ajiyarsu, ko dai wani abu dai goro haka misali, to malamai suka ce wannan yana nuni zuwa ga shi wannan saurayin da ya yi mafarkin, insha Allahu rabbi zai samu aure. Ita kuma mace, in ita ce ta yi mafarkin nan, ita ma mafarkin yana nuni zuwa ga za ta samu aure, ko kuma za su ita budurwa za ta samu wani mutum da za su haɗa sabuwar alaƙa, ko kuma shi namijin zai samu wata mace da za su haɗa sabuwar alaƙa, ko kuma dai haɗa alaƙa da sauran mutane wanda suke cikin gari a ake uzurruka tare da su. Sannan abu na uku shine mafarkin goro yana nuni zuwa ga zumunci. Idan har mutum ya yi mafarkin goro, su malamai suka ce wannan mutumi in Allah ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi wajen gyara zumuncinsa, wajen raya zumuncinsa, wajen sadar da zumuncinsa ga 'yan uwansa ko mazumuntansa ko wasu mutane da yake da alaƙa da su a cikin rayuwarsa insha Allahu. Sannan abu na huɗu shine mafarkin goro yana iya zuwa a matsayin gwaji, wato jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala zai jefa wa bawa kafin nan ya samu abin da yake so. Amma malamai suka ce wannan sai idan har ya kasance mutum ya ga an ba shi goro mai ɗaci, ko kuma yana cin goro mai ɗaci, ko kuma wani abu makamancin haka. So malamai suka ce wannan shine idan har mutum ya ga yana cin goro mara daɗi, ko goron ga ɗaci, ko goron dai gashi nan yana ta ci amma baya jin daɗi, kawai yana ci a dole ne. Malamai suka ce to wannan insha Allahu mafarkin nasa yana nuni zuwa ga zai fuskanci ƙalubale, zai fuskanci damuwa a wajen neman cimma buƙatarsa ko a wajen neman isa zuwa ga manufarsa, amma dai sai ya yi haƙuri, ya dage, ya mai da hankali, insha Allahu rabbi zai isa zuwa ga inda yake da buƙata insha Allahu. Ma'ana shi wannan mafarkin gora mai ɗaci ɗin yana nuni zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala zai gwada shi, zai kawo masa jarrabawa kafin ya samu biyan buƙatarsa, wadda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim. To kun ga wannan shine duk wanda kaga yayi nasara baya samun nasara face sai ya samu gwaji. Idan ya samu gwaji kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa wannan buƙata da yake da ita. So gaba ta biyar, ita mafarkin goro shine idan har mutum ya yi mafarkin goro, malamai suka ce to mafarkin goro yana iya zama gargaɗi, gargaɗi ga wanda yake yin wani abu mara kyau, ko yake neman ɓata wata alaƙarsa da wani, Ko kuma alaƙarsa da wasu mutane. To dai gargaɗi ne gare shi wannan mafarki idan har ya yi mafarkin goron. Amma wannan gargaɗin yana zama idan mutum ya yi mafarkin goro mai yawa kuma goron suka zama lalatattu, ko ya yi mafarkin goro mai yawa yana ta ci amma dai baya jin daɗi, so wannan zai iya zama gargaɗi a idan yana son yin wani abu mara kyau sai ya daina. Sannan idan har ya zama mutum ya yi mafarkin goro sai ya ga goron gasu masu yawa, kamar irin an sa shi gaba sai ya cinye dan dole, ko ma a zahiri wasu mutane suka zo suka tusa shi a gaba suka ce masa ga gora ana buƙata dole sai ya cinye, kuma yana ci baya jin daɗi, to malamai suka ce wannan gargaɗi ne ake masa na cewa ya yi ƙoƙari ya kyautata alaƙarsa da mutane, ya yi ƙoƙari ya kiyaye saɓawa, ya yi ƙoƙari ya kiyaye wani abin da ya san ba shi da kyau wajen alaƙarsa da mutane, domin wannan abu zai iya zama masa wani abin matsala insha Allahu. To shine wannan mafarki ya ki masa gargaɗi cewa ya kiyaye aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Wannan shine na ɓata alaƙa ko shigar da wani abu mara kyau a tsakanin mutum da al'umma ko tsakanin mutum da 'yan uwansa. Wannan shine insha Allahu rabbi iya abin da za mu faɗa kenan akan wannan mafarki na goro. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.